Jama'a, barkanku da dawowa season 2 daga Jagora Africa TV a cikin shirin Girlfriends.
Jagora Africa TV.
Akwai lokacin da muka manta juna. Akwai lokacin da mace ta daina kallon 'yar uwarta mace a matsayin 'yar uwarta. Akwai lokacin da muka fara jifan juna da baƙin ciki, kishi da zalunci. Muna cewa duniya women support women, amma a zahirin gaskiya zuciyarmu ba ta son juna. Me yasa muke cutar da juna? Me yasa muke cusa wa juna baƙin ciki? Me yasa ciwon 'ya mace, 'yar uwarta mace ita take ja mata? Sannan ta yaya za mu gyara? Jagora Africa TV ta kawo muku sabon shiri mai suna Girlfriends, ma'ana ƙawaye, inda za mu dinga warware abota da aminci na mata, inda za mu gyara cin amana da zalunci da muke wa juna. Ba kawai labarurrukan ɓacin rai muke kawo muku ba, amma za mu kawo muku hanyar gyara da kuma maganin abin da ya dame mu.
Sunana Aisha Shu'aib. A yau labarin gaskiya ne daga wata, inda ƙawance ya zame mata ciwo. Ƙawarta ta shekara 30 tun suna 5 ta ci amanarta. Ku biyo mu ku sha labari.
Yau ƙawata, gobe baƙiyata. My name is Amina Abubakar Jibril, your host for today a cikin shirin Girlfriends. Sunana Maryam, ina zaune a nan garin Abuja tare da mijina. Mun shafe shekaru da yawa muna neman haihuwa, amma shiru kake ji. Likitoci sun duba an gano matsalar, mun yi magani, amma babu haihuwa. Ni dai kullum ina cikin addu'a, kuka, roƙon Allah saboda ba na son mijina da danginsa su min kallon juya. Sai wata rana wani likita yake ba mu shawara akan mu yi surrogacy. Duk da dai mun san cewa surrogacy haramun ne a Musulunci, amma ƙarfin son mu haihun da buƙatar haihuwar ta danne wannan sanin namu. Cikin waɗanda suka tsaya min a wannan lokutan nawa na rashin haihuwa da neman ta, akwai wata ƙawata, shekararmu 30 a ƙawancenmu. Don yanzu we are in our mid 30s. Tun ina shekara 5 na san Zainab, mun taso tare. Amma ita Allah bai bata aure ba har yau.
Allah sarki.
Da aka ba mu shawarar surrogacy, muka yanke shawara da ni da mijina za mu yi. Sai ta ce min, "Maryam, ni zan taimake ki, ni zan zame miki surrogacy ɗin, ba sai kin nemi wata ba." Saboda ta ga irin damuwar da na shiga, ban san ta ina zan fara ba. Society ɗinmu, ka nemi surrogacy, abin akwai tashin hankali.
Sosai.
Da ta faɗa min haka, na yi kuka na gode wa Allah, na ce lallai wannan ƙawata ce ta gaskiya. Ranar procedure ɗin muka je asibiti duk mu uku. Aka tabbatar min da cewa komai ya tafi daidai. Bayan wata 2, Zainab ciki ya zauna, ta ɗaukar min cikina, ina ta farin ciki fiye da yadda zan iya bayani, saboda to aminiyata tana kusa da ni, ina kallonta tana da ciki, kuma idan an haihu ni za a bawa.
Ga cikinta.
Ana badakala a duniyan nan.
Lallai kuwa. Ga aminiyarta ga cikinta.
Amma wani abin mamaki, idan na je aiki na dawo, sai in zo in tarar da Zainab a gidana tana zaune, ko wani sa'in ma tana kicin tana girki.
Tana wa miji?
Wani sa'in kuma suna zaune a falo da mijina suna hira. Abin sai yake ban mamaki, amma sai nake ganin kamar tana zuwa ne don dai in dinga ganin ta raina yana daɗi. To ciki, to ɗana ne fa a cikinta.
Saboda me?
Lokacin haihuwa ya Zainab ta haihu, na karɓi ɗana, ta ci gaba da rayuwarta. Yarona ya zo, nake kiran shi da Aiman. Komai ya tafi daidai. Muna cikin haka har Aiman ya yi shekara 3. Ranar sai ya fara rashin lafiya. Na kai shi asibiti, ya fara ganin likita. Shikenan, na kira Zainab na ce mata ɗana fa ba lafiya. Ta ce in Allah ya yarda za ta zo ta duba shi. Bayan ta zo, hankalinta ya tashi. Na ce a ita shi ma fa ɗanta ne, dole hankalinta ya tashi. Ban kawo komai a raina ba. Ana haka ana haka, yarona ya dinga rashin lafiya, ya yi jinya mai tsawo sosai. To a cikin wannan lokaci Zainab sai ta dawo gidana.
Allah sarki.
Saboda ni ina aiki, ita kuma business take, sai ta ce min za ta dinga kula da shi in na je office.
Ai ɗansu ne?
Eh, ɗansu ne. Za ta dinga kula da shi in na je office, in na dawo sai in karɓe shi. Na ce lallai yarinyar nan tana so na har cikin zuciyarta. Amma sai ya zamana kamar Zainab ta zama kishiyata a cikin gidan nan. Ta fara displaying wasu ɗabi'u kamar gidanta ne, kamar mijinta ne. Za ta zauna ta yi hira da mijina.
Gidanta ne da mijinta ne ma. Ai yaron su ne.
Za ta zauna ta yi hira da mijina, za ta shiga kicin ɗina ta yi girki. Ga shi daman ta dawo cikin gidan. Abubuwa dai kamar dai gidanta da kishiyarta ce a ciki. Mijina kuma yana ba ta attention fa, yanda ka san da gaske matar shi ce. Ni dai na danne saboda ni ina jin kamar ta yi mana taimakon da babu wanda zai mana a duniyan nan. Ina jin ta a raina sosai, don haka duk wani abu da take sai in ɗauke kai. Ranar da komai ya ɓalle, na ji mamaki.
Me ya ɓalle?
Rikici ya ɓalle a tsakanin mijina da Zainab akan ta kama shi da wata budurwa. Ashe Zainab da mijina soyayya suke.
Zainab
Ashe mijina shi ya gaya wa likita ya mana suggestion surrogacy saboda Zainab tana ɗauke da cikin shi a lokacin.
Man. Ah. Zainab ta fi matar gida kishi. A'a.
Hey.
Me jin ta a rai. Shi za take abin matar gida.
Kin gani na kasa ƙarasa labarin.
Yasa take abin matar gida saboda matar gidan ce. A'a.
Ta kama shi da budurwa. Rikici ya ɓalle. Ta ce in ma har haka ne, tun da cin amanar ta zai yi, ya ma zaɓa ko ni ko ita, saboda ya aure ta ta zauna a cikin gidan mijinta, tun da Aiman ma ai ɗanta ne.
Allah sarki ɗan Aiman.
Ni dai ban san ya zan yi ba. Da wace cin amana zan ji.
Wallahi.
Gwara mijina ma.
Ina kwana?
Shi da muka haɗu da shi a titi ya aure ni. Daman maza sun saba. Amma Zainab, Zainab, Shekarar mu 30 da Zainab, tun muna shekara 5 suka dawo anguwarmu.
Ita ma a titi suka. 30.
Daga nan muka fara ƙawance da ita. I don't even know me yake damuna. Daga ina zan fara?
Babu wurin farawa.
Aiman ba ɗana ba ne, mijina ya ci amanata, sannan babbar ƙawata, aminiyata. Mene wa Zainab? Shin daman ba suna take tsakani da Allah ba?
Mijin take
Me yasa za ta cutar da ni? A nan shi ne wannan labarin cin amana daga babbar ƙawata. Lallai, yau ƙawata, gobe maƙiyata.
Lallai kuwa.
Kin ji abin da Zainab ta yi?
Lallai fa yau ƙawata gobe maƙiyata. A'a.
Dole ta rasa da me za ta ji. Ga
Ni kaina na rasa da me zan ji, balantana ita.
Lalle kuwa. Ga shi ba da ɗan ba, ba ga mijin ba, ba ga aminiya ba.
Kin san ko ni a labarin nan na ga abubuwa da dama. Tambaye ni me yasa.
Me yasa?
Kin ga na farko ko? Ba wai ina cikin situation ɗin ba, ba kuma na ce I can relate ba ne ba. Amma akwai abin da in Allah bai baka ba, jarabawa ce, ka yi haƙuri.
Sosai, sosai.
Rufe idon da suka yi tun farko a surrogacy shi ya assasa wata matsalar.
Bayan sun san Sosai.
Kuma da kuma Allah yana so ya tona mata, ya nuna mata cewa wannan fa ƙawar da ke zaune da ita shekara da shekaru ba fa son ki take tsakanin da Allah ba.
Ba fa
To a wannan gacin ne Allah yake so ya nuna mata halin Zainab. Kin gane?
Sannan kuma ba mamaki.
Kuma sai Kuma kin san akwai mutanen da ake cewa dole life have to teach them a lesson no matter what. To irin wayannan mutanen ne.
Sosai.
Me yasa muke haka ne?
Wallahi.
Wai shin ni tambayar da nake da ita, is it a universal problem ko kuma a'a mu 'yan arewa ne haka?
I feel like ko ina ne. Amma
Saboda za a yi gaslighting ɗinmu a ce wai maza ba sa maza, wani is a girl's thing, is a woman thing, irin wannan abu.
Mostly gaskiya.
Za ki ga maza fa suna faɗa kamar su kashe juna, amma an jima ki ji ana ciyaman eh kin gane An wuce wajen.
Ciyaman, an haɗe.
But mu yanzu zan ganki in shigo, I'll start giving you attitude, why?
Sosai, sosai, babu dalili. Ko kuma ki ga boss ɗinka mace kawai ta wulaƙanta ka saboda mace ce, kuma za ta wulaƙanta namiji ba. Yana faruwa.
Wai shin a ina abun nan ya faru? Shin me yasa?
Allah ya kyauta.
Yanzu kin ga sun bata ba ɗan, ba mijin, ba ƙawar.
Ba miji, ba ƙawa.
Kai, subhanallahi.
Ba daɗi. Kuma kamar fa yadda kika faɗa, ni da kika ce Allah yana so ya nuna mata kamar da ta sun so su nuna wayo.
Wallahi.
Tunda a'a, to tunda Allah bai ba mu bari yi wayo mu yi wannan abun, kuma tunda sun san ba daidai ba ne ba kuma suka yi.
Safan Allah ya ce bari, barin nan kawai.
Wallahi.
Barin nan kawai. In ka faɗa by mistake ka nemi tuba, amma barin nan fa kawai batta.
Wallahi.
Kai.
Allah dai ya kyauta. Shi yasa Zainab ta zo ta ce za ta yi.
Amin ya Allah.
A'a.
Ta ga hanya.
Eh.
Maybe tana ta son mijin ko da ke already da soyayya.
Ah, already, eh. To ai nufi na da ta zo mata ita kuma tana
Inna lillahi. Aisha kaina ciwo.
Ta zo mata kai tsaye wai ai za ta ita kuma baiwa Allah tana ta murna.
Har da dawowa gidan ta dinga kula da ita.
Eh.
Ke fa yanzu a arewa an lalace. Nan Abuja fa ake abun nan fa.
Wallahi. Wallahi. To ai abin da zaki ji ana yi a Kano ma zai baki mamaki. Bare Abuja da sai ka yi tafiya. Allah dai ya kyauta.
Allah ka shirya mu.
Amin.
Allah ka shirya mu.
Amin. Amin.
Ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Ya Allah ka ba mu ikon ci da wuce jarabawoyin da za ka yi mana.
Kuma ya sa mu daina cin amana. Amin. Saboda cin amana ba kyau wallahi, haƙƙi ne.
Kai, ba kaɗan ba fa.
Allah ya
Haƙƙin mutum ba wasa ba.
Wallahi. Ba daɗi dai.
Allah, zuciyata ta yi nauyi.
Ah, sai haƙuri.
To Maryam, na san kina jin mu. Duk da dai an canja suna, amma ni na san kina ji na. Ki yi haƙuri. Kin yi kuskure, ki nemi tuba. Ke kuma Zainab, ban san daga ina zan fara ba. Na haka Allah shiga lamarinki.
Zainab ta ce za a aure ta mana.
Da ke da wani, ni wallahi abin tausayin ma Aiman ɗin.
Eh, ba ruwan shi ba. Ina sarki.
An innocent child born in between drama.
Wallahi.
Shi ma fa rayuwarsa yanzu ta zama wani labarin wani darasin. To Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah ya kyauta.
To masu kallon mu, ku taimaka wa Maryam da words of encouragement, ku ƙarfafa mata gwiwa, ku kuma tausace ta. Duk da ta san ta yi laifi, amma abin da ya faru da ita, ko maƙiyinka ba za ka so ya faru da shi ba.
Sam.
Sannan don Allah mata ku gaya mana, shin me yasa yau ƙawata,
Gobe maƙiyata.
Me yasa sisters
turn strangers?
Ta yaya za mu gyara?
Muna buƙatar gyara kan.
To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan episode ɗin.
Sai mun haɗu a next episode insha Allah. Kuma jama'a da suke fara kallo, suke mana commenting, suka yi subscribing. Muna nan muna tanada muku babbar kyauta nan ba da daɗewa ba.
Mun gode sosai.
Da love ɗin da kuke nuna mana. Kuma tare za mu haɗa hannu domin mu gyara zamantakewa, mu faɗakar a wannan al'umma tamu. This is Jagora Africa TV.
The truth, the future.
the people, Ku ci gaba da bin mu a shafukanmu na social media don da labari da labari.